Wajen alƙali sai aka kira Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i da aka kira shi ya kare kansa, sai ya ce a tambaye shi me ya faɗa. Ya maimaita abin da ya faɗa, ya ce shi yasa na mare shi saboda ya faɗi wannan abin. Ya ce kuma aka tambaye shi me yasa ya zo gunka kai alƙali, kuma me yasa bai rama ba da na mare shi. Ya ce yanzu saboda na saba masa ne yake son a ɗauki mataki a kaina ko? Ya tambayi alƙali, alƙali ya ce eh. Ya ce to sai a saba ma Allah, shi ba zai iya ɗaukar mataki ba? An sa ce mai simple amsa, ba wai sai an tsaya ana abun nan ba. Ya ce tunda in an saba ma mutum zai ɗauki mataki, to ta in an saba ma Allah ba zai ɗau mataki ba? Ya ce me yasa ya kira ma? Ya ce ina cikin ɗalibai da ɗalibai na da komai. Ya ce da ya kuskure ya ce zai rama mari, gawarsu za su ɗauka. Ya gane cewa ya yi laifi, don haka ba zai iya taɓa da bari ya zo wajenka. Ya ce to haka Allah ba idan ka masa laifi zai iya hukunta ka tun daga duniya da laifin da ka yi. Kuma irin wannan maganar, shi mai maganar kamar so yake halatta maka yin zunubi. Yana son ya ce duk zunubi ba abin da yake hana kuma baya tasirin komai. Kuma ko gwamnati ka karya mata doka, tana da matakai da za ta ɗauka a kanka. Balle Allah a ce mahalicci ya kafa ƙasarsa ya ce kada ku yi zunubi a cikinta, kada ku ɓata mun ƙasa, sannan kuka yi zunubi. Kuma yanzu wani yana gaya maka cewa ko idan haka ya ɗauka, kuma yanzu idan ka ɗauka Lagos ana fitsara ana ruwa, ai yanayi ne kawai, yanayin guri ne. Shin bai ga Saudiya kullum Ƙur'ani ake ba da haramin Makka amma ba a ruwa? Su kuma ba su ba ma abin rediyon su ma na Ƙur'ani, wane ne TV su ma na Alƙur'ani, wane ne duka ko nan aka saukar da Alƙur'ani, amma ba a ruwan kuma ko? Su ai ka kiyasta cewa wurin da ake ruwa da inda ba a ruwa. Yanzu ƙasar da can suke yanayin su ba kankara ake yi ba ko? Shi ke wannan sai ya zama dalili cewa dalilin fitsarar su ne Allah yake musu wannan, saboda suna sabon Allah shi yasa ake musu ruwan sama. Kada ka kawo wannan, wannan wani abu ne da Allah ya, amma mun san cewa Alƙur'ani ya ce walau anna ahlal qura amanu, da mutanen alƙarya za su yi imani, wattaqau, su ji tsoron Allah, la fatahna alaihim barakatin, da za mu buɗe musu albarka ko? To sai Allah ya ce walakin kazzabu, amma ƙaryatawa suka yi. Ƙaryatawa laifi ne ko ba laifi ba ne? To sai Allah ya ce fa akastuhum, sai na kama su. Yanzu ba zunubi ne ya jawo aka kama su ba? Na zunubi ne ya jawo aka kama su. Allah ya shiryo alƙariyu daban-daban a cikin Alƙur'ani. Daga ƙarshe sai ce fa kullan akazna bi dhanbi, kowanne mun kama su da zunubinsu. Yanzu za a ce zunubi baya sa a kama mutane? Fa kullan akazna bi dhanbi, kowanne mun kama shi da zunubansa. Daga cikinsu akwai man khasafna bihi al-ard, wanda mun shafe ƙasa da su, zunubinsu ne ya jawo. Wa minhum man aghraqna, akwai wanda dulmiyar da su muka yi a ruwa, haka muka yi. Da Allah ya ce wa laqad kana li sab'in fi maskanihim aya, su ma ai cikin gidajensu ne jannatani an yaminin wa shimal, gonakai fa aka musu komai, amma bijirewa suka yi zunubi. Sai Allah ya ce sai muka tafiyar da gonakin, muka kawo ruwa ya lalatar da komai, sai muka bar musu bishiyoyin goruba. Kuma Allah ya ce saboda zunubin da suka mana muka musu haka. Yanzu wannan ba zai zama dalili ba zunubi illa ce? Ba zai zama illa ba in ka yi zunubi wanda ya ce maka kawai kar ka kawo wannan maganar. Akwai mulhidai a cikin al'umma waɗanda ba su kiyasta Allah da abin da yake magana, kawai suna magana ne da kwakwalwarsu haka, hankalinsu. Yanzu kawai ya ɗauko Lagos, wai da ita yake so ya yi confusion ɗin mutane kuma su bar maganar Allah su bi maganar Lagos. Kaga wannan ai mahaukaci ne ai. Maganar Allah ki da ya ce, ai annabi ya ce yanzu idan zina ta yawa za ta jawo muku talauci, za ta jawo muku rashin jin daɗi, za ta jawo muku wane ne cututtuka. To sai wani ya ce to ga wani can yana zina kuma lafiyarsa kalau kullum. Saboda haka Allah bai gaskiya ba kuma manzo Allah bai gaskiya ba. Na?
Irin waɗannan mutanen, an tambaye mu irin wannan afa da kwanan baya, an ce wai wasu masu fashin baki ne. Na ce masu fashin baki ko masu batan baki? Dan zai iya yiwa batan baki ne wannan. Ka ɗauko kai irin wannan magana. Fir'auna da ya yi abin da ya yi azabtar da mutane, aka yi ta yin mutane. Allah ya ce wa laqad akhadna ala fir'auna bisinina. Ko? Kuma ga mutanen Musa su Fir'auna da suka yi ta yin abubuwa wanda aka zo musu, fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qumala wal dafadi, azabtaswa ne. Amma da kansu suka zo suka ce wa Annabi Musa ya roki Allah in a ɗauke wannan musiba, in an ɗauke za su yi imani. Kafiran ma sun yarda cewa kenan in an ɗauke za su yi imani, sun san cewa imani yana maganin musiba, ko ba haka ba ne? Su ma sun sani cewa yana maganin musiba. Amma wani mutum kawai ya je ya ɗauko wani abu haka, ya zo ya saka wata shubuha, yana son ya halatta wa mutane zunubai. Hankalinka bai kai ba, ba za mu ɗauki hankali kan bar alƙur'ani. Bai yiwa. Allah ya nuna cewa zunubai suna sabbaba abubuwa. Kuma mu bar ma waɗannan yanzu mu koma kan asalin babanmu Annabi Adam. Wanda yayi ne aka fitar da shi a gidan aljanna. A gidan aljanna kun bi sani Alƙur'ani ya ce masa akai ya ci. Fa kula minha haythu shi'tuma. Duk abin da kaga dama ka ci mun baka, illa wannan bishiyar. Wannan bishiyar ita ne ta bata zunubi ko? Haka ne? Sannan Alƙur'ani ya ce, Adam, uskun anta wa zawjuk. Ka zauna kai da matarka a wannan gidan, mun yardar ma. Inna laka alla taju'a, ba za ka ji yunwa ba. Wala tadha, ba za ka ji rana ba. Wala ta'ara, ba za ka tsiraita ba. Akwai sutura, akwai abinci, akwai ruwan sha, akwai komai a gurin. Ni'ima ce ko ba haka ba? Yayi zunubi, da yayi zunubi me ya faru? Sai aka bar shi a gidan ko saukar da shi aka yi? Yanzu ba illar zunubi ne ta saukar da shi ba? Don Ƙur'ani ya ce wa asa Adamu rabbahu. Annabi Adam ya saba ma ubangijinsa fagawa, kawai sai ya samu matsala. Fatashqa, ya wahala. Sanadiyar me? Duk abincin nan da ka sani na aljanna da ruwa da menene da aka yi, Allah ya ce ka fita. Kuma ka sani inda Allah ya kai annabi Adam, babu ruwa, babu abincin, babu komai. Walakum fil ardi mustaqarr. Sa'a fa annabi Adam ya ci, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. A cikin wannan wahala da yake ta yawo yana cewa ya Allah na zalunci kaina. Da me ya zalunci kansa? Wai ba Alqur'ani da yake wannan maganar ba? Zalamna anfusana, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Saboda wancan zunubin. Sannan daga ƙarshe Allah ya ce fatalaqa Adam, sai muka jefa ma annabi Adam wasu kalmomi na tuba. Fataba alaihi, sai muka karɓi tubansa. Da muka yafe masa sai muka jawo matarsa muka haɗa shi da ita. Rahama ta fara zuwa ko bata fara zuwa? So wani kawai ya zo yana yaudarar ka cewa wai a ga mutane suna fitsara ana musu abin nan. Akwai abin da jahilcin sai ya kasa gano masa. Idan ka fitsare, ka fitsare, sai Allah ya baka istidraji. Wannan kuma tun daga kan shedan za mu gani. Fandare ma Allah yayi, amma sai Allah ya ce ba zan kashe ka ma. To kaga irin abun kenan. Fandare ma Allah fa yi, amma sai Allah ya ce ba zan halakar da kai ba. Addu'a ma shedan yayi, anzirni ila yawmi yub'asun. Allah ya ce fa innaka minal munzirin. Ka je mun amsa. Amma ba istidraji ba ne. Amma shi Adam da yake ana son sa da alheri, sai aka gwada masa saban kuma aka karɓi tubansa. Shi kuma Iblis sai aka bar shi da saban kuma aka ƙara masa lokaci. To kai ma in kai wasa watakila hakan zaka zama. Ka biya wa Lagos ɗin suna ta sabo, kai ma ka shiga sabon, ka ga yadda za ku kare da Allah. Ban sani ba ko an gane maganar. So ka biye ma wannan. Wasu na ɗauko Amerika su ba wa mutane labari su ce kaza da kaza da kaza. Sannan akwai wani abu da kuma ya kamata har yanzu hankali ya koma. Yanzu muna kan wata aya ne da muke maganar tanadi, tanadi, tanadi. Yanzu irin yadda siyasar Amurka take haka nan take? Su a cikin siyasar su akwai me? Akwai tausayi. Shi kuma sha'anin Ubangiji, ko kai fanɗararre ne, in za ka tsare haƙƙin ɗan adam da wani abu mai rai, Allah zai tausaya maka. Wannan shine abu.
Kuma yanzu idan ka dube mu a nan, ko can ɗin da yake ba da misali, ƙabilun da suke rayuwa a can da sauransu, da yadda suke kare ma kansu, nan ba a yin wannan abin. Inda za mu gaya ma kanmu gaskiya. So saboda haka akwai abin da Allah yakan yi shi saboda watakila wani abu da kai. Yanzu yau Talata ne ko? Gobe Laraba. Ranar Alhamis ka fita ko nan bakin hanyar nan ka tsaya, ka ga yadda ake koro dabbobi a mota, yadda ake wulaƙanta su da yadda ake ci musu mutunci. Ba a tausayin su ko kaɗan. Tun bujimin yana haki har ya zo ya kasa, an tattara wuyansa, an ɗaure, an kalmasa ta, jini yake da shi da nama da ɓargo, yadda kake jin zafi haka yake jin zafi, amma babu tausayi a ciki. So idan laifin ɗan adam yayi yawa, Allah yana jarrabarsa da wani abu. Amma in kaga ya jarrabe shi, to akwai soyayyar da yake masa ba. Idan baya son ka sai ya ta tura maka istidraji. To watakila shine abin da ake gani a wasu gurare, shine kuma irin abin da aka yi. Kuma babban babansu wanda aka yi masa istidraji bayan ya yi sabo shine Iblis. Amma ka dubi sahabbai fa, rana ɗaya suka saba cewa annabi ya ce kada ku tashi a wannan gurin, suka tashi, amma sai da aka kashe wajen 70. Allah haka yake, in ka zama na kirki to baya son ka zamanto da zunubi, yana jarraba ka dan ya wanke ma zunuban kan ya tura ka lahira shikenan. Amma sai wani ya ɗauko fajirci mai fajirci wanda an tanada masa jahannama ya rinka auna ka da shi. Ai bai kamata ba. So kusan wannan shine irin awun da ake wa mutane. Mai yasa daga cikin laduba idan an ɗauke ruwa aka ce ayi istighfari? Ba haka ba ne? Saboda Allah ya ce yursilis samaa alaikum midrara. Kuma me dalilin yin istighfarin? Zunubi. Zunubin kuma shine sabab na rashin ruwa. Ko? So wannan shine. Ai kaga duk da cewa Saudiya sukan yi roƙon ruwa wani lokaci, kuma akan ba da ruwan, amma yanayin duniya da yadda Allah ya karkasa ta, yayi wasu guraren da haka, yayi wasu guraren kuma da fari, yayi wasu guraren kuma da wasu guraren kuma ana samun ruwa amma ana riƙewa, kamar irin yankunan mun nan ana samun ruwa amma Allah yana iya riƙe ruwansa. Kuma kuna gani in an fita an yi istighfari, an yi tuba, an yi abin nan, watakila kwana ɗaya kwana biyu sai Allah ya kawo ruwan. To yana nuna maka dai har yanzu zunubi yana da nasa illa. Illolin zunubai yadda Ibn al-Qayyim ya rubuta wannan littafi wajen abubuwa 30 da wani abu ne. Saboda haka zunubi baya shiga guri sai ya ɓata guri. Wani kada ya zo ya yaudare ka da cewa a'a wai ai shikenan Lagos ana fitsara kuma ana ruwan sama, kuma suna nan suna abin Amerika ana sabon Allah ana komai amma suna rayuwa da ni'imominsu. To wannan yana son ya nuna maka fa ka ci gaba da zunubi. Kamar haka yake nuna maka. Dan haka zunubi ba komai ba ne kenan kai abin da duk ka ga dama, ba wannan ba ne. To kuma zai ɗauko wani laifi kila ya ɗora ma wani har yanzu, ya hana ka tuba, kuma ya ɗauko laifin wani ya ce shi da yake kaza, amma ba zunubin da kai ba ne. Nan ma kuma wani wata wani ya ce assalamu alaikum malam, da fatan kawo ni lafiya, Allah ya sa haka amin. Malam, yayanmu ne ya cika kwashi yake ɗauka. Malam, yanzu kuma abin ya tsaya. Malam mun gode. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, amin. To ya bani 5,000 ya ce a saka a asusun marayu. Mun gode malam. To dai mu ka ba mu ga 5,000 ɗin ba an. Takarda ce kawai, ni ban ga 5,000 ba. Na? Ok, kun karɓa kenan. To.
Sai ku saka asusun marayu saboda ya yi indicating cewa ga waɗanda za a ba ma kuɗi. To alhamdulillah, za mu ƙarisa wannan abin da muka ce cututtuka ne a cikinmu waɗanda suke damunmu, kuma wannan ya sa gamu da yawa amma mun rasa gaba, mun rasa baya. Mana ina nufi a ƙasar, a inda mutanen da suke biye da mu jiya sun san inda muka tsaya yi. So Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu yi tanadi. To mun faɗi tanade-tanaden sahabbai da irin yadda manzon Allah ya tanada su da ɗabi'u da halayya da nagartattuwar abubuwa da haɗin kai, duka mun gani. To kafin mu faɗi a wannan zamanin me al'umma ya kamata ta yi tanadi domin ita ma ta fita daga ƙasƙancin da yake damunta, saboda yanzu muna fuskantar ƙasƙanci iri daban-daban a cikin wannan al'umma. Mun tsaya ne akan abu na huɗu, shine muka ce hazimatun nafsiya, wato yadda rayukanmu suka zamanto suna gaban rushewa, ma'ana kowa ya tsaya ya karya. Saboda haka idan ma abu ba kyau, to wasu za su baka haƙuri su ce ka yi kawai, larura ce, saboda rayukanmu sun riga sun karya. Yanzu misali zan bayar, da za a baka labarin kila ko 'yan sanda sun kama wani na kusa da kai, wani abu mai kama da haka, baka ma je ka ji menene dalilin kama shin ba, ku 'yan uwa kuke haɗuwa ku ce to kowa ya kawo don za mu je wajen 'yan sanda. A kawo me? Wai za ku tafi da cin hanci. Saboda rayukan ku sun riga sun karye, kun zama rusassu, ba kwa ma tunanin aje a yi bincike a gane gaskiya, balle ku bi kadin ɗan uwanku. Kawai yanzu za ku je da kuɗi ne, shi kuma yana can yana zaune ya riƙe muku ɗan uwa, tunanin da yake shine za a kawo masa kuɗi. Hazimatun nafs ne kawai, mutane sun riga sun kayar da kansu, sun zama rusassu, kowane kaskanci za su iya ɗauka. Wannan shine gaskiyar magana. In ba haka ba, ta ya za a yi a ce maka ɓarawon da ya sata, ka yi report an kama shi, kuma an je da shi gashi an kama shi, hukuma sun kama shi, amma kai da aka yi masata kai ake cewa ka kawo kuɗi na takarda da biro za a yi statement, ko kuma a ce maka ka ba da kuɗi za a sayo masa abin karyawa. Yanzu kai in ban da lalacewa, ta ya za a yi mutum ya maka sata kuma ka rinka saya masa abin karyawa? Gobe ma ba zai ƙara ba tsakani da Allah? To wannan ai hazimat nafs ne, wato kawai mun riga mun zama rusassu, shikenan. Haka yanzu duk yadda ɗanka ya kai ga, ko kai ma kanka ba ɗanka ba, duk yadda ka kai da ka ci jarrabawa a makaranta, an casa ka, an yi duk abin da za yi, wani project, wani wane ne, wani defense, wani wane, duk ka yi, ka cancanta na a baka aikin nan. Amma wani yana zaune, shi ya karatun kyauta, a lokacinsa ba a karɓan kuɗi. Shekaru 50 nan baya ba wani wanda yake biyan wani abu kaza da kaza da sauransu. Shi kyauta ya karatu. Wataƙila ma daga gama sakandarensa aka ba shi aiki, aka dubi cancantarsa, aka yi masa komai, har ya zo ya zama darakta ko ya zamanto famsec a ma'aikata, wadda akwai motar gwamnati yana hawa, wataƙila akwai direba na gwamnati shi ma yake tuƙa shi, wataƙila gidan ma da yake zaune na gwamnati. Duk wannan a ƙarƙashin aikin da ya yi ne ya ci albarkacin ofis ɗin da yake. Amma yanzu wannan shi ne yake cewa zai sai da appointment letter a wadda za a ɗauka aiki yanzu. Kuma shi wadda za a ɗauke shi aikin nan, da aka kira interview ma, ba shi da kuɗin da zai je garin da za a yi interview, ko kuma in a garin ne ya masa nisa, a caɓan da zai hawa ya zo, sai da kakarsa ta dubi ajiyarta sannan ta ɗauka ta ce gashi tun da neman aiki za ka yi kaje an biya ma a caɓa. Shi ba yi da komai.
Wannan kake jiran ya baka 100,000 ka bashi appointment, ai ka zama babban banza. Ko sai mun gaya ma kai babban banza ne tsakani da Allah. Kuma da yake mun lalace, mun karɓi wannan tsarin, zukatanmu sun mutu, an rushe, ba mai ƙoƙarin ya gyara. To yanzu haka ake. Saboda haka in za ka nemi aiki, to shikenan, sai a san yadda za a yi ɗaiɗai da inda za ka je ka samu ana tafiyar da abubuwa yadda ya kamata. Amma wannan ya zama ma kamar me, ya zama kamar jiki ma. Wani ma sai ce maka in baka bayar ba, ai larura ce, larura ce. Wa ya gaya maka larura ce? Haka larura take? Larura kam ai shine misali yanzu baka da kokobo, Allah ya saukar maka da zazzaɓin ₦10,000. Wannan an san larura ce, daga wajen Allah take. Amma wannan haka kawai ana biyan sa komai, amma larura? Ana biyan sa albashi, yana da mota, yana da direba, yana da komai, yana da gida, yana da albashi, duk ya kure ma level din gwamnati. Amma kuma duk da haka wai larura ce a bashi kuɗi? Kuma kuka ɗauka larura ce haka ake tafiya? Ko ba haka ake ba? Na? To, har yaushe jama'a? Daga nan kun san cewa mun rushe wallahi. Hazimatun nafsi ta same mu kawai, shikenan, ba wani abu. An riga an zama abin da aka zama. So dawo da wannan abin ya zama ya koma normal, a baka aiki don cancanta. To wani abu ne. Shi yasa zaka ga hatta a ma'aikatun zaka ga kawai ana tura wasu su je su riƙe. Yanzu kamar ka ɗauki ma'aikatan lafiya, sai kawai ka samu wani dan ya shafa shuni lokacin kamfen ɗinka ya ta maka ihu, watakila da kai ake tafiya, shikenan duk ihun da kuka yi a can tare kuke, shikenan. Sai ka ɗauke shi educational ne shi, amma sai ka ba shi ma'aikatan lafiya, ka ce shi da kwamishinan lafiya. Ya za a iya shirya da likita ma tukunna? Na? Abinda duk ya rubuta zai ta kuma bayan da ka iya fa haka za a yi, saboda masu abun ne suka yi haka. Komai ya zama gashi nan a lalace. So wannan shine lalacewa da zuban rayuka. Ba wani wanda zai iya numfasawa ya ce ga abin da ya kamata wato a yi. Kowane kaskanci ya zo sai a karɓa, kowane abu ya zo sai a karɓe shi, amma ka mishi larura ce. Wannan yana daga cikin cututtukanmu da suka zamanto al'umma ba za ta yi kyawun da ake da buƙata ba, kuma ba za ta iya tanadin da ake son wa ayi dulahum mastata'tum min quwwa, saboda aiki ma baka ajiye shi a inda ya kamata ba. Ko yanzu misali ga wani ya rubuta mana ya ce na buƙatar a yi masa addu'a misali. Yanzu me zai sa custom ya je bakin kasuwa? A ina aka san shi? To me ya shigo da shi gari? Na yana ina har kayan ya wuce boda ya tafi nan, kuma sannan aka zo nan misali ko? To kaga wani yana kidnapping, yana kashe mutane a daji, sai a ce maka ba ɗan Najeriya ba ne. To ina masu kula da bodar ƙasa wajen shigowar mutane, ina suke so? Ta yaya wannan mutumin ya sulluɓo ya shigo? Wai misali ne ko? Kuma wanda za ka samu in shi ne in charge, yana da oga a sama, kila ba abin da za a masa don an yi wannan. To ta yaya za a yi mu tsira? Ta yaya za a yi mu samu zaman lafiya? Ta yaya za a yi? Wata shekara muka fada kamar tsautsayi, mun shiga Saudiya, na sauka Madina. Ashe jirgin da yake gabanmu wanda immigration suka musu caji aka yi komai aka sallame su, can inda ake samun jakakkuna sai aka samu jakar wani da kayan da bai dace ba. Ashe tun da ya ga cewa an riƙe jakar kawai sai ya zagaya, sai ya fita, ya manta da akwai abubuwansa a ciki. Malam, wannan jirgin namu da muka ga irin cajin da aka yi masa, ɗaya bayan ɗaya sai an saka mu a wani ɗaki, ba a same ka da kuma ba a ce je ka. Haka duk aka sallame mu. Ka san mutumin nan ya shiga Madina, ya gama hayewa ya shiga Madina, ya bar Madina kwana 2 kwana 3 ya tafi har Makka. Yana hotel suka kama shi a Makkan, saboda suna bi kawai.
Ana bi, ana bi, har sai da aka je aka same shi. Mu sai aka zo aka ba mu labari mutumin nan an kama shi. Saboda da gaske suke yi, ba su yadda wani ya shigo musu da abin nan ba. Amma yanzu ka duba, a ce maka a daji an samu wani, sai wani ya rinka cewa, a rinka cewa waɗannan mutanen ba 'yan Najeriya ba ne wanda suka zo suka yi wannan aiki. To ta ina suka shigo? So muna da illoli na cewa gaskiyar magana ci gabanmu zai wahala ta yadda za a yi mu fita daga cikin wannan kaskancin. Shi yasa jiya nake ce muku maganar fa ba ta malami ne shi kadai ba, ba kuma ta talaka ne shi kadai ba. Magana ce wanda duk ta haɗa 'yan ƙasar da 'yan siyasa da masu mulki da sarakuna da malamai da talakawa da kowa, sai in kowa ya yadda ya sadaukar zai yi gaskiya, ƙasar za ta yi. Amma wallahi in ba yadda ba, haka za mu yi ta yi. Wanda ya mutu kawai Allah ya ji kansa. Yawwa. So wannan shine abu na biyar, shine zuhuru ba'd ash-shakhsiyatil qiyadiyya allati laha dawruha fil mujtama wa qiyamuha bi tanfiz al-mukhattatat al-a'da' al-islam. Akwai wasu jama'a da suke bayyanuwa mutuntakarsu ta jagoranci ne, suna da mataki da dama da za su iya takawa a cikin al'umma su jagoranci al'umma. Amma babbar matsalar su irin waɗannan mutanen da suke mulkar jama'a kuma suna da daman da za su iya canza abubuwa, kuma suna da dauru nasu shine, ban san ya zan fassara dauru ba, amma dai yana nufin matsayarsu da matakinsu, suna da abin da za su iya yi. Amma matsalarsu babbar su ne masu mulkin su suke da daman su zartar su ke komai, amma su karan kansu ba su mallaki kansu ba, mallakarsu aka yi. Abokan gaban ƙasar ne suke ba su dokoki kuma suke bi. Ana samun irin wannan ko? Na'am? Mutum ne mai mulki watakila a ƙasar gaba ɗaya da muƙarrabansa duka. Haka waɗannan su suke da damar su ba da misali. To amma matsalar su su ma karan kansu mulkar su ake daga waje, kuma waɗanda suke mulkar su suke ba su dokokin da za su sama 'yan ƙasa abokan gaban su ne, abokan gaban ƙasar ne. Ana samun irin wannan ko? Ka ga misali shugaban ƙasar ka ba shi da tasirin komai akan ƙasarsa da talakawansa. Duk abin da zai sai ya je can ya karɓo ra'ayi, sannan sai ya zo ya zartar. Wanda yake ba shi ra'ayin shi kuma maƙiyin talakawan ƙasar ne. Ana samu aiko? To irin waɗannan ta yaya za a yi a ce an samu gyaran da ake buƙata, kuma ta yaya za a yi a ce mun warke? Kun san kenan muna da matsala ko tanadin ƙarfinmu ba zai yi ba. Wanda yake jagorantar mu sai abin da aka ce masa ya yi. Ƙasarsa ce, al'ummarsa ce yake mulka, amma dokokin da umurce-umurce da ake bashi ba nasa ba ne. Karɓowa yake yi kamar ɗan aika ne shi, saboda wasu sabuba da muka faɗa a jiya na ya ci bashinsu, ya karɓi kuɗinsu, ya yi duk abin da za a yi, biyayya yake musu, yana jin tsoron su kashe shi idan bai miƙa wuya ba. To wannan ta yaya za a yi mai wannan jagorancin ya iya gyara ƙasarsa ta zamanto miƙaƙƙiya? Zai yiwu? Ba ku yi magana ba. Ai ba zai yiwu ba. So kusan shi ma wannan shine halin da muke ciki. To a hakan kuma yana da irin wannan halin a 'yan ƙasa waɗanda ya ɗauko ba su mukamai ba mai ce masa uffan, saboda duk abin da ya ana kallon daidai ne, kuma kamar haka yake tafiya. Ko da sun sani ko ma ba su sani ba, balle ma sun sani, amma duk abin da ya zo da shi ya ce ga abin da za a yi, in a majalisa ne za su mara masa baya, kuma za su buga masa stamp cewa ya zama doka a yi. In ba ka ba, a yanzu ƙasar nan, 'yan ƙasar nan suna da misalai da yawa na wani abubuwan da ba sa so, kuma an saka musu stamp an ce a yi. Ko? Kuma ana yi. Kuma wasu ne waɗanda suka wakilce ku 'yan kaɗan suka yi wannan.
So a gefe guda kuma kaga waɗancan 'yan kaɗan da shi wannan shugaban, to a gefe guda kuma sai ka samu malamai kuma sun musu fatawar daidai akan cewa su je wani abun su yi. To shikenan yanzu ashraf na ƙasar duka sun zama wani abu daban. Shi wannan shine ƙololuwa, shi ma karɓa yake daga wanda suke umurtansa. Su kuma waɗannan da aka tara su don yin doka, su kuma karɓa suke daga wajensa, su ma tsoronsa suke ji. To su waye ya rage waɗanda za su fito su yi fighting a yi rigimar? Malamai da talakawa. Don na ji kana cewa malamai har da kai. Maganar gaskiya da shi yasa ɗazu ai nake cewa da 'yan siyasa da malamai da talakawa sai an fito. Ba ka ɗora ma wani mutum shi kaɗai shi ne, amma dai babbar illar shi ne malamai su musu fatawa, su goya musu baya akan wannan. Su kuma malamai ga abin da ake jiya musu tsoro, hadisin Huzaifatu bin Yaman wadda annabi yake cewa du'atun ala abwabi jahannam, wasu masu kira amma a bakin ƙofar jahannama suke. Man ajabahum ilaiha, wadda duk ya amsa musu ya bi su akan wannan din, qazafuhu fiha, za su jefa shi cikin jahannama ne, tunda dama a bakin ƙofar jahannama suke kira. Qultu, sai na ce sai Huzaifa ya ce, sai na ce wa manzo Allah, sifhum lana, ba mu siffar su yadda take, saboda ko za mu gansu, ka ba mu siffar su ya take. Sai annabi ya ce hum qaumun min jildina, mutane ne wanda suke cikin launin fatar mu da komai duk ɗaya muke da su. Yatakallamuna bi alsinatina, suna magana da yaren mu. An gane? Illa anna haula al mufsidin, sai dai ce kawai waɗannan fa mabarnata ne. So kaga yanzu a ce wannan zaluncin da ake kuma ba za a yi magana ba akan zaluncin da ake, to ai kuma abu ya lalace, abu ya lalace. Kuma dai kuna ganin yadda abubuwa suke ta faruwa, dukkan kunna yawanci social media ake, yawanci duk kuna kallon abubuwan da suke faruwa. Wani ma in yi magana to raddin da ake masa saboda ya yi taɓa waɗancan mutane, malaman ne kuma suke raddin. So yanzu ya zama ma kamar wani abu ne daban kawai, shikenan al'umma ta kai wani matsaya kamar ma ta fara ɗebe ƙauna daga wasu abubuwan. Waɗannan inna haula illa anna haula il mufsidin, wato mutane ne waɗanda suke maɓarnata kuma suke ɗaga muryarsu dangane da maƙiyan al'umma. Saboda haka da yaushe mala ya ce irin wannan islahin zai iya bayyanuwa. Wa sadaqa Allahu haisu qala, Allah ya gaskiya a lokacin da shi Allah din yake cewa wa idza qila lahum, idan aka ce musu la tufsidu fil ard, kar ku yi barna a bayan ƙasa, karo za su ce innama nahnu muslihun. Da irin waɗancan fatawoyin fa, amma sai su ce su ne masu gyara. Ala innahum humul mufsidun, Allah ya ce su ne mabarnata, walakin la yash'uruna, sai dai ba su sanin haka, ba su ma jin ciwon barna suke. To kaga kenan daga lokacin da ƙasa ta shiga hannun waɗanda sai sun karɓo daga ra'ayi a can, kuma a lokacin shi kuma zai zo ya ɗora mulkinsa akan waɗanda suke dokoki, a gefe guda kuma malamai su zo su bi bayansu. To talakawa shikenan ba su da inda babu, ba ka da abin da za ka yi, ba ka da yadda za ka yi. So dama ƙarfin guda uku ne. Ƙarfi in an ce mala'u a ƙasa, to ai waɗannan daga masu mulkin sai 'yan kasuwa masu kuɗi sai malamai, su da su uku. Sauran duka ba maganar su ake ba, su ya ku bayi ne kawai. Idan da gwamnati da malamai da 'yan kasuwa masu kuɗi suka miƙe akan hanya, ba za a yi zalunci ba, daidai za a yi, ba wani talakan da zai zo ya ce ga abin da zai bai ma da wannan damar. Ko yana da shi? To me kake da shi ma, me zaka faɗa? Idan an zo maganar kuɗi ba ka da shi, in an zo maganar mulki ba ka da shi, in an zo maganar ilimi ba ka da shi. To idan uku nan da kuɗi da mulki da ilimi suka haɗu sai suka yi gaskiya suka miƙe ɗoɗar, to kowa ma bi zai. Haka ne ko ba haka ba? To babu. Yanzu lamarin ya zama to ba haka ba.
Abu na shida daga cikin cutar mu shine iftitanu jabahirul minal muslimin bisiqafati al-gharbiyya. Abu na shida da yake cutar mu ne a cikin wannan al'umma din kuma ta hana mu ci gaba, kuma har yanzu ba mu abun nan ba, shine fitinuwa da mafi rinjayen musulmai suka yi da wayewar yammacin duniya. Ko kun gane wannan magana? Mafi yawan al'umma ba su kula da al'adarsu, ba su kula da addininsu, ba su kula da yadda suka taso, suna kula ne da ɗaukan ɗabi'un yammacin duniya. Wannan kuma shine ko domin shi aka ɗauka ma kamar mai wayewa. Wasu ayyukan manzo Allah ya ce hatta aikin da suke aikatawa a cikin ayyukansu fi taqlidihim, koyi suke da waɗancan mutanen. Ko aiki ka ba wa mutum to zai aiki ne irin yadda waɗancan suke, saboda tasirin wannan abu. To kai ka rasa ma al'adarka, ka rasa ƙimarka, ka rasa gadon da ka gada, duk ka zubar da su, ka ɗauko na wasu kuma shi kake ta implementing a cikin ƙasarka da rayuwarka duka gaba ɗaya. Yanzu kun ga ko aure za a yi haka aiki ko? Ba gidan annabi ake komawa ba. Ba wanda zai aure yanzu ya ce kai bari mu ga ya annabi ya nasa auren. A ina kake ɗaukowa? Daga can kake ɗaukowa. Shi ne mai gidanka. Kai baka yarda annabi ya zama mai gidanka ba, kuma baka yarda annabi ya zama shine abun koyinka ba. Waɗancan kuma cikin tanade-tanaden da muka ambata wadda suka yi ƙarfin da suka samu, su ba sa yin wani abu sai abin da annabi ya ce. Don mun karanta aya la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. To amma yanzu galibin mu duka idan ka kalle mu, mabiya rinjayen mu, duk wasu abubuwan da za mu yi ta kalidanci ne na turawan yamma. Ko? To kaga ita wannan demokradiyyar ma an ce daga can aka samo ta. Ko? An karɓo ta ne daga wajensu. Ko daga Amerika ne ko daga ina? Daga can ne ko? Daga Amerika aka karɓo ta? Amma asali ai Amerika ma ba su suka rene demokradiyya ba, su ma fashinta suka yi. Ba tasu bace, fashi suka yi su ma. Saboda suka ga za ta yi ma amfani a duniya, za ta saka abin nan sai suka sai mun zo fassara mafhumu siyasa fil Islam. Don yana daga cikin abin da za mu kuma gashi watan yana tasowa zai kare. Saboda ina ganin kawar watan ba zai ishe mu ba. So idan an zo yin magana a za ka gane cewa wai wacce ma siyasar ake ne a nan ƙasar. Wacce ce ake ma tukunna. Za ka ga mutum yana ta kumfan baki amma bai san ma wacce siyasar yake ba. Demokuraɗiyyar ma wacce ce? Wacce aka yi fashi kuka gada daga 'yan fashi? To in sun muku fashi ai kaga ba za ku yi kuka ba kenan. Saboda dama daga inda aka karɓo ta su ma waɗanda suka aka karɓo daga gurin su 'yan fashi ne, kayan wasu suka ƙwace suka yi fin ƙarfi suka yi fashi, sai kuma kuka zo kuka ce a san muku. To aka san muku kuka dawo kuka zo kuka zauna a nan, yanzu kuna cewa mutane jaririya ce. Ranar da ta yi kafa ta fara tafiya ba mu san bala'in da za ta yi wa mutane ba, tunda yanzu a jaririya take har yanzu, shi kuma jariri baya iya ma tafiya. A ita demokuraɗiyyar jaririya ce, jaririya ce. Ai da ka san sharrin da take ciki ma da ba za ka ɗauko ta ka zo da ita nan ba. Yanzu ana ta jin haushin mutanen irin su Saudi Arabia misali ko suna mulkin mulukiya. To amma me illa dan sun yi wannan? Buƙatar mulki fa shine ya adalci. Buƙatar mulki duk inda yake shine kawai ya adalci. Buƙatar mulki shine yayi adalci kawai. Idan mulki ya rasa adalci ko a hannun wa yake aikin banza ne. Saboda wannan shine. So kaga idan muka zo za mu magana akan mafhumus siyasa, kuma lokacin Allah da za mu ka iya gane cewa ma tukunna wai wacce demokuraɗiyyar ake ɗora maka yanzu, wacce ce ake ɗora maka. Saboda ga ta dai ga yadda take yanzu, komai ya ƙwaci, komai mun rasa shi, komai ya zama ba mu ba ne da shi yanzu, ba mu da wata fawa. So da Allah ya ce wa aiddu lahum mastata'tu, Min quwwa. Me kuwar da muke da ita? Me a yanzu da muke da Karatun ma ba na Allah yake ba da. To kaga wannan bakunan ku ne yanzu sun kashe ni. Ban je ko ina ba tukuna, ba kuma tsaya fa kun ga na shiga cikin ofis din ba, me zan yi? Ba ku mun fatan alheri. Sahabbai ba haka suke ba, shi yasa nace muku su suna da hangen nesa da ganin mustaqbal, duk abin da ya shigo suna ganin za su ci nasara, kuma suna ganin gaban za ta yi kyau, suna da kyakkyawan zato akan duk wanda ya jagorance, suna da kyakkyawan zato. Amma yanzu mu ba haka lamarin yake ba. To muna cikin magana, Allah ya kawo mana babban bako, Malam Yusuf Sambo Rigacikun, kuma ya tafi da mai gidana. Shi mai gidana wanda dai aka sani, dai an san mai gidana, ko sai na faɗa? Malam, muna maka barka da zuwa. Wannan mun san ƙauna ce, wallahi ƙauna ce ta tsakani da Allah, kuma muna jin daɗi aka ziyarce mu. Gashi lokacin mu ya karato, amma za mu rage 'yan waɗannan lokacin, malam ya saka mana albarka, ya mana jawabi na manya, na iyaye. Ina son in gaya muku wani abu. Ina sanar da wani wa'azi, watakila malam ya manta ma yanzu da shi. Lokacin da aka samu wata 'yar girgiza a cikin tafiyar da ake, shekarun fa da nisa fa, ina gaya muku da nisa. Yayi wani wa'azi yake cewa iza atakum, idan wani mutum ya zo muku, wa amrukum jami'an, al'amarinku yana haɗe, kanku a haɗe, ya zo yana son ya raba ku, faqtulu. Tun a lokacin ma yake fama da sai an yi haɗin kai. Tun a lokacin duk waɗanda suke da wannan ƙasar ɗin na san za su iya tunuwa, amma ni na riƙe wannan tun ba na san ina jin wannan maganar. So malam, muna maka barka da zuwa, kuma lalle wannan ita ce bazata. Eh, malam ya mana bazata. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Shi kuma mai gidana sarkin alhairai, Allah Ubangiji ya biya ka da aljanna. Malam Sa'idu Suleiman mai kusa. Eh, kusa ta rufa gida ne da kuma kafa alheri. Karka ji an ce an buga ma kusa, to ba irin wannan, wannan ta alheri ce. Allah ya saka da alheri da sauran tawaga da malam ya tafo da su, muna musu barka da zuwa. Malam, dama muna ƙoƙarin tashi kuma sai gashi Allah ya kawo ka. Muna godiya ƙwarai da wannan mutuntawa da wannan karramawa. Malam, Allah ya biya ka da gidan aljanna. Duk da cewa dai ba za mu gajiya da tuna babban malami da Allah ya masa rasuwa cikin wannan wata, shine Malam Sa'idu Hassan Jingir. Allah ya karɓi rayuwa. Mu mun tashi muna jin karatu, kuma in mun je wajen da ake karatu, ba mu da littafin tajawidi ma, amma a lokacin yana koyar da tajawidi, yayi wa'azi kuma ya koyar da tajawidi. Tun da na san shi, gwagwarmayar anan take, rayuwar anan ta ƙare. Wannan rayuwa ta yi albarka. Allah Ubangiji ya gafarta mishi, iyalansa kuma Allah ya ba su haƙuri, Allah ya tallafa musu. Muna godiya. Karmakallahu, faddal mashkur.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair.
Kamar wannan ɗin zai ɗan fi ina ganin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, da Allah mai girma da ɗaukaka ya tara mu a wannan majalisi mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, a cikin wannan guri inda ɗan uwa Sheikh Adamu Muhammad Dokoro yake karantarwa, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi yau muna 25 ga Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan uku, wato watan March, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2025. Muna roƙa ma juna gafarar Allah, muna roƙon Allah ya gafarta mana, ya mana rahama, ya yafe dukkan laifuffukanmu da kurakuranmu. Allah mai girma da ɗaukaka ya sa bayin da ya yi alkawarin ‘yantawa a wannan wata daga azabar wuta, Allah ya sa muna daga ciki. Allah ya mana rahama, ya karɓi ibadar salloli da azumi da sauran ibada baki ɗaya. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahumullahu fi man indahu. Babu yanda za a yi mutane su taru kamar haka a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah alƙur'ani, wa yatadarasunahu bainahum, suna mudarasa, wani cikinsu yana karantawa, yana sharhi, yana bayani, ana saurare, illa nazalat alaihim as-sakina, face sai natsuwa ta sauka gare su, wa gashiyatuhumur rahama, sai rahama ta lulluɓe su, wa haffatumul mala'ika, sai mala'iku sun rufe gurin gaba ɗaya, kuma wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma Allah ya ambaci duk waɗanda ke tare a gurin cewa Allah yana tare da su, su ma suna tare da Allah. To Allah akwai ribar da ta kai wannan? To muna fata Allah ya sa yana tare da mu, muna tare da shi. ‘Yan uwa, muna gab da shigowa nake jin bayanan da malam yake yi akan sharrin dimokuraɗiyya da illata da yadda ta zo ta rarraba tsakanin masoya, sannan ga ɓarnar da take ƙunshe da ita a cikinta. Kuma ita dama asali an kawo ta ne don a gefantar da jagorancin musulunci, a gefantar da Alƙur'ani gefe ɗaya, a gefantar da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gefe ɗaya, a zo ana bara da ka. Bayan an rarraba kan al'umma a cikin fati ɗaya ma sai ka ga ana rikici. Yanzu muka fito daga wani masallaci Da muka je ziyara, sai nake bayani na ce Najeriya manya, gwamnati ta ɗau ma'aikacin gwamnati, ta mai albashi, ta ba shi mota, ta ba shi gidan da zai zauna, ta ba shi masu gadi, ta ba shi jami'ai daban-daban wanda za su ba shi kariya da tsaro. Kila custom ne, kila immigration ne, kila ɗan sanda ne, kila civil defense ne, kila wani babba da irin wannan ɗabi'ar sai ɗan Najeriya. Da wannan ba, mutumin Ingila ba zai yadda da wannan ba, mutumin ƙasa kaza bai, amma mu ke da irin wannan ɗabi'un. Kuma ba wani abu ya lalata tunanin mutane ba irin wannan dimokuraɗiyyar da wasu abubuwa masu kama da wannan. Wannan ya sa muka wayi gari duk abubuwan da addininmu ya yi umarni a yi, sai aka wayi gari ba shi. Ɗauki amana, ɗauki amana. Alƙur'ani mai girma Allah ya ce mana inna Allah ya amurkum an tu'addul amanat ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli inna Allaha ni'ma ya'idhukum bi inna Allaha kana sami'an basira. Allah yana umurtar ku da ku riƙa miƙa amanoni zuwa ga masu ita, kuma a yayin da duk za ku yi hukunci, ku yi hukuncin nan da adalci. Sai aka ce mana inna Allaha ni'imma ya'izukum bi, madalla da irin wannan wa'azi da Allah yake maku. Inna Allaha kana sami'an basira, Allah mai ji ne kuma mai gani ne. Na gani a wani littafi aka ce sababin da yasa aka saukar da wannan ayar kan maganar ɗan mabuɗi ne da ake buɗe ɗakin Ka'aba. A lokacin da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya shigo Makka za a yi fatahu Makka. Mabuɗin ɗakin Ka'aba yana hannun Usmanu bin Ɗalha, kuma shi ba musulmi ba ne. Kuma manzon Allah yana so a buɗe cikin ɗakin Ka'aba ya shiga ya nafila ko da raka'a biyu. Sai aka aiki Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu ya je ya anso ɗan mabuɗi gurin Usmanu bin Ɗalha don a buɗe manzon Allah ya shiga ya nafila. Usmanu bin Ɗalha ya ce ba zan ba da ba, li'annahu amanatun indi kana inda jaddi qabla abi. Ya ce amana ne a wajensa, mabuɗin da hannun kakan shi yake, da kakan shi ya rasu ya dawo hannun mahaifin shi, da mahaifin shi ya rasu yanzu kiɗin yana hannun shi, amana ce ba zai bayar ba. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce a mu kam tunda manzon Allah ya aiko mu an shi mabudin nan sai ka ba da. Ya kama hannun shi ya anshi mabudi da ƙarfi. Aka je aka buɗe ɗakin Ka'aba, manzon Allah ya shiga ya nafila. Yana ciki Allah ya saukan mai da wa'innan ayoyi, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, har zuwa ƙarshe. Manzon Allah yana fitowa ya ce ya Aliyu ruddal miftah ila sahibihi, ya Aliyu mai da mabudin nan zuwa ga mai shi. Yace lima ya Rasulallah, dan me? Yace li anna Allah qad anzala amran fi zalik, domin Allah ya saukar da umarnin ai haka. Ya karanta mai ayan nan. Sayyidina Aliyu cikin gaggawa da mutuwar jiki ya ɗauki mabuɗi ya je ya maida mu Usman bin Talha. Ya ce don Allah an shiki ɗin nan. Ya ce ba zan ansa ba, bayan ka zo ka matsa mun ka ƙwace shi da ƙarfi a hannuna. Sayyidina Ali ya ce don Allah ka yi haƙuri ka amsa. Ya ce wai me yasa kake son ansa? Ya ce aya alƙur'ani aka saukar cewa a maido maka da ɗan mabuɗin nan. Ya karanta mai inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanat Ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adli inna Allaha ni'ma ya'idukum bi inna Allaha kana sami'an basira. Nan take Usman bin Talha ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Anan da Allah abin da nake so mu kawo misali da shi, ku dubi yanda amana ta taɓarɓare ta lalace tsakanin al'ummar musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahada lahu. Babu imani ga mutumin da bayi da amana, kuma babu addini ga mutumin da baya cika alkawari. Akwai hadisin da na gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alqatalu fi sabilillahi yukaffiru kulla shay'in illa al-amanata wad-dayn. Kashe mutum da za a yi fi sabilillahi wajen yaƙi, wajen jihadi, yana kankara kowane laifi da zunubi, amma baya kankara amana da kaci ta mutane, kuma baya kankare maka bashin mutane da ke kanka wanda ka biya kana da hali. Manzon Allah ya ce yi uta bil abdi yawmal qiyama, zaka ga an zo da bawa ranar tashin alkiyama, walau qutila fi sabilillah, koda a duniya an kashe shi ne fi sabilillah, fa yuqalu lahu addi amanatak, sai a ce ya mai da amanar da aka bashi a duniya. Sai ya ce kaifa ya rab wa qad zahabat ad-dunya, ya zan ya Allah, duniyar ma ta kare ta tafi. Sai Allah ya ce ya mala'ikati khuzuhu fa zahabu bihi ila al-hawiya, ya ku mala'ikuna ku kama shi ku je da shi hawiya, ya ɗauko abin su ya ba su. In wannan wayan ne misali, ko wannan gilas ɗin misali, manzon Allah ya ce haka zai sulmiya kasan hawiya, sai ya ɗauko abin ya ɗoro a kafaɗa, sai ya kusa fitowa sai abin ya sake gocewa ya koma. Manzon Allah ya ce hakaza ya fa'al abadal abidi, haka zai ta yi. To yau ka ɗauki amana ka ba mutum, sai ga kamar ka ɗauko kayan gadon kakan shi ya cinye, ya yi mursisi, ya kaman ba shi ya ba, yana ƙyaƙƙyafta maka ido kaman ba shi ya cinye abin ba. Haka fa muke a yau. Kuma duk irin wannan kwamacalar rashin tsari da rashin shugabanci da rashin siyasar musulunci da rashin abubuwa, wallahi su suka gurɓata mana rayuwar aka zama haka. To ina kira gare mu ya'yan uwa musulmi, don Allah, mu da Allah ya azurta mu da addini tsabtatacce karɓaɓɓe, inna dina inda Allahi al-islam. Wa wani gurin ya ce wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. To mu da muke da irin wannan tsabtataccen addini, mu da Allah ya yaba ya ce mana kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. Allah ya ce mu ne fiyayyar al'umma da aka fitar dan amfanin mutane, dan ana wa'azi cikinmu, a yi umarni da alkhairi, a hana abin ƙi. Amma mu zo mu lalace muna yin abubuwa marasa kyau. A wayi gari musulmi ne bai da gaskiya, a wayi gari shine bai da ainihin amana, bai cika alkawari, bai kiyaye haramu, ka iske bayi da kyakkyawar alaka tsakanin shi da makwabcin shi na gida, ko makwabcin shi na gona, ko makwabci a wajen aiki. Ka wayi gari a ma'aikatar gwamnati ya mu ya mu muke cin diddigen junanmu, muke ɓata wa junanmu suna. Ya za a yi mu ci nasara? Allah muke roƙo ya ba mu ikon gyara wa'innan ɗabi'u, mu zama mutanen kirki. Siyasar da ke gabanmu, kamar yadda malam ya ambata, Allah ya taimake mu mu yadda mu haɗa kai. Allah ya taimake mu mu yadda mu haɗa zukatanmu guri guda, kuma mu riƙa shawartar juna don mu dunƙule mu fuskanci ƙalubalen da ke gabanmu.
Su Sardauna da suka gabata, Allah ya ji kansu ya gafarta masu. Da yake Allah ya nufa suna da wankakkiyar zuciya tsarkakakkiya. Ɗan ƙanƙanin lokaci suka yi shugabanci, suka yi mana jami'ar Ahmadu Bello University a Zaria, suka yi aviation don a koya ma yaran tuƙin jirgin sama, suka yi wajen recruiting na dattijai sojoji a Zaria, suka yi military school, suka yi NNPC da Gaskiya Ta Fi Kwabo, New Nigerian Publishing Company, buga littattafai da wajen sai da su a Gaskiya Ta Fi Kwabo. Suka zo suka yi NDA don horar da matsakaitan sojoji, suka yi Jaji don horar da manyan sojoji, suka yi abiye suka zo suka yi Police College don horar da jami'an tsaro, suka yi Air Force Base don a samu sojojin sama, suka zo suka yi DIC don a riƙa kera mana makamai na zamani, suka yi New Nigeria da Gaskiya Ta Fi Kwabo don jaridun Turanci da na Hausa. Yau ko labari amma daina labarin New Nigeria da Gaskiya Ta Fi Kwabo, an fita ma harkar su. Suka yi FRCN da talabishin don a riƙa sanar da mu halin da Najeriya take ciki. Suka yi Bank of the North, wanda yanzu gaba ɗaya ba a labarin Bank of the North. Gwamnoninmu na Arewa ya kamata a ce sun yi yunkuri sun farfado Bank of the North. Suka zo suka yi Kainji Dam don samar da wutar lantarki. Suka zo suka yi Polytechnic a Kaduna don a samu ƙwararrun injiniyoyi. Suka yi ma'aikatu daban-daban a nan cikin garin Kaduna da Zaria da Kano da sauran arewacin Najeriya. Gaba ɗaya yau ana wasa da hankalinmu, ba wadatacciyar wutar lantarki. Yaro yanzu wanda aka haifa ɗan shekara 25 bai san famfo ba, sai dai bohol. Ba maganar famfo wadatacce a wasu jihohin. Haka fa ake zaune, ake fama da wa'innan abubuwa. Ina labarin wutar lantarkin Mambila da aka ce za a yi mana? Shiru. Lokacin da aka zo ana neman ƙuri'ar 'yan Arewa, aka ce an gama aikin 75%. Da aka ce an gama, aka zo aka ɗauki ɗan jihar Taraba, Sale Mamman, aka ba shi minista na fawa. Lokacin da 'yan jaridu suka zo suna fira da shi, ya ce to shi zai faɗi gaskiya tsakani ga Allah, ba a ma biya manoma kuɗin gonakinsu ba, bare a share gurin, bare a ce har an yi aikin da aka kai 75%. Haka fa ya faɗi. Ina ce ku da Umaru Musa 'Yar'aduwa ya fara jawowa zuwa Arewa? Tun lokacin da ya koma zuwa ga Allah aka watsar da maganar. Ina maganar rijiyoyin man fetur da aka samu tsakanin Gombe da Bauchi? Tun da aka zo Janar Buhari ya kwamishin, tun daga ranar an gama maganar. Yanzu ku dubi wani abu na raina hankali da ake mana. Wai ɗan shugaban ƙasa ne zai zo ya sa a yi mai take away, wai a tara 'yan Arewa ana ba su dafaffen abinci, suna tsalle, suna kokowa, suna ribibi. Bayan bakin cikin da muka gamu da shi a baya na ba da taliya, to wai kuma yanzu ma dafaffen abinci ake rabawa da 'yar wata shinkafa loka biyu ce ko uku a ɗan buhu, a ɗan ƙarami. Kuma cikin Ramadana an zo an samo fitsararrun mawaƙa, an je Kano, an je Kaduna, an tara maza da mata, an keta hurma ta Ramadan, ana rawa da 'yan mata da 'yan maza, makaɗa na waƙoƙi. Kuma shi wanda yake jagorantar a zo wai za a yi buɗe bakin nan da shi, shi fa ba musulmi ba ne. Amma an rasa waye zai fito ya magana akan wannan. To, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To.
To kun ji dai kwana uku nan dai duka kamar mun haɗa baki da malam. Kai ka ce wallahi sai da na je na gaya masa ko kuma sai shi da ya zo ya gaya mu. Amma duk matsalar haka aka yi ta. Jiya kamar yanzu nan kafin mu tashi abin da ake yi kenan. To shi yasa da malam ya ce to Allah ya sa mu gane, kuma Allah ya sa a haɗa kai. Kun san ko kafin ya shigo ɗin nan kalmar da na faɗa na ce ba malami kaɗai za ka zura ma idanu ba, wato kowa da kowa ne sai ya shiga. Arewacin kawai mun shiga wani hali ne wanda dole ne a haɗa kai, dole kuma a tuntubi juna, kuma dole a tsaya a yi abin da ya kamata. Saboda in ba haka ba ƙasƙancin ya yi yawa, wulaƙancin ya yi yawa, rena mana hankalin ya yi yawa. Sai dai mai fatan Allah Ubangiji ya sa kamar yadda Malam ya faɗa, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Ina jin shekaran jiya a fada ma na yi wannan magana. Na ce yanzu za a zo kuma tunda zaɓen wata jihar ma biredi aka ba wa mutane. To yanzu kuma ta ƙawai, ka gani ban san an yi ta ƙawai ɗin ba ma tukunna. Amma sai da na faɗa na ce yanzu za a baka take and way. Duk sai da ne wannan maganar a ce. To yanzu kaga gashi malam ya zo yana wannan magana. Kuma ɗazun nan kafin shigowarsa nake cewa yanzu ba mai yin magana. Shikenan an yi shiru. Ba mai yin magana. To malam alhamdulillah wannan abubuwa da ka zo da su gaskiya su ne dai mafitar. Ko an ƙi ko an so su ne dai mafitar, sai an samu haɗin kai, sai an san me ake ciki, sannan wannan al'umma kuma da irin wannan faɗakarwar za a iya samun canje-canje insha Allah. Irin wannan faɗakarwar za a samu canje-canje insha Allah. Malam muna godiya ƙwarai da gaske, wadda ba za mu iya suranta abun ba sai dai kawai kamar yadda wata kisa take cewa Annabi Dawud da Allah ya ce masa yi madu ala Dawud da shukura. Ya ce Allah ba ni da kalmomin da zan iya isowa. Ya ce to ai yanzu ne ka iso iyakar godiyar, tunda an kure basirarka da komai ka kasa ma faɗan kalmomin da za ka yi na godiya. Su malam muna roƙon Allah ya gode maka. Mu kam iya godiyar tamu ba za ta iya zuwa ko ina ba, amma muna fatan Allah ya fi mu yabawa, Allah ya fi mu abin nan godiya. Wa malam sai ai ta haƙuri. Wannan fa abin da kake faɗi fa, to akwai abin da zai jawo maka da yawa, amma kai haƙuri. Ina jaddada cewa kai haƙuri kuma ka dure, don in ba da juriyar ba ba zai ba, kuma za ka iya samun saɓani da mutane da yawa, amma wallahi kai haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Wala Allah in Allah ya tashi ba da nasara ta hannun kowa na iya ba da ita. Allah ya ga dama yana so ya amfani da kai ya isar da wasu abubuwa, to amma sai an yi juriya. Malam muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya taimake ka, Allah kuma ya yi maka jagora. Sauran 'yan tawaga da suka zo suka raka wa malam baya, muna roƙon Allah ya musu albarka, ya mai da gidajensu lafiya, kuma ya ba su ladan ziyara da wannan mutuntawa. Mu kan ba za mu manta da irin wannan karamci ba malam, har iya rayuwa ba za mu iya mantawa ba da abin da kai mana na karamci. Bara ka zo nan, mu ba mu je ba, kuma mu ne ya kamata mu je. Da dai kawai na je gida na yi gaisuwa, amma dai ban samu ba, don da yake ina karatu da daddare. Amma muna godiya ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Sani ba ko aron ma zai rufe mana da addu'a wanda aka zo da shi. Za mu mika abun magana ta wajen ka.
Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا إلهنا وإله كل شيء، إلها واحدا لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام.
يا أرحم الراحمين يا رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ya Allah, muna godiya gare ka da ka ba mu iko muka halarci wannan majalisi mai albarka, kuma muka samu fa'idoji daga waɗannan shehunan malamai. Allah ka yi musu kyakkyawar sakayya. Allah ka ƙara haɗa kan malamanmu akan gaskiya. Allah ka tabbatar da haɗin kan musulmi baki ɗaya a Najeriya. Allah ka wanzar da zaman lafiya a wannan jiha, ka wanzar da zaman lafiya a Najeriya gaba ɗaya. Ya Allah, muna ƙara roƙonka abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka yi mana maganinsa. Abin da ya dame mu Allah ka yaye mana. Allah ka karɓi sallolinmu da azuminmu da sauran ayyukanmu na ibada a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka sa muna cikin yantattun bayi, ka datar da mu da daren Lailatul Qadri, ka karɓe mu muna masu imani da kai, mana baiwa da gidan aljanna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يريكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.